إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
To muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a ɗakinsa a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidu Ashraf, a wannan gari namu mai albarka, garin Minna, Niger State, wanda ake da jeranyan wato darussa wanda ita mu'assasatu Nurul Khairiyya ta shirya game da darasi na tauhidin Allah subhanahu wata'ala, wanda muna addu'a subhanahu wata'ala da ya ƙara ma wannan mu'assasa ƙarfi da albarka da ci gaba da ɗaurewa. Allah kuma ya ba mu ikon karanta abin da yake daidai. Darasi ya fara tun daga jiya kamar yadda cikin manyan malamanmu suka gabatar a game da ma'anan wato la ilaha illallah, ita kalma ta tauhidi. Yau darasinmu ba daga wajen babban malam ba ne, sai dai daga cikin 'yan ƙananan ɗalibai. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya sa mu yi musharaka cikin alkhairi. Sun kira shi wato wannan unwan da cewa at-tauhid miftahul janna, wato tauhidi mabudan aljanna ne. Sannan darasin da aka bani shine zan yi magana akan fadlul tauhid, falalan tauhidi. Insha Allah ta'ala bayani game da fadlul tauhid, falalan tauhidi, zai zamanto kaman ɗauri ne akan darasi na jiya, tunda mala ya riga ya fashe mana ma'anan tauhidi da bayani game da tauhidi ɗin. To kai tsaye ba tare da jinkiri ba za mu ci gaba daga bayani akan falalan shi tauhidi ɗin. ‘Yan uwa musulmi, darasin tauhidi shine mafi mahimmanci a cikin dukkan darussa saboda waɗansu dalilai masu yawa. Amma ina ganin tattaunawanmu zai zamanto a cikin waɗansu nukutat guda 11 wanda ya zo a cikin wato bayanai wanda ya zo daga cikin littafin babban malami Al-Ghumaisan, malami ne daga cikin malaman su manyan malaman. Muna fatan Allah ya karɓa masa, ya sa albarka, ya mana auni a ciki. Idan lokaci ya bayu za mu ƙara ya zamanto kamar da tukwici kenan. In matsaloli 11 sun warwaro a cikin lokacin da aka bani, to sai mu ƙara da waɗansu wato ƙarin falala akan falala, in zai iya kai ko 20 ko mai kama da wannan. Allah ya sa mu dace. Akwai cikin manyan malaman wato Malam Raslan yake cewa bayani akan wato falalan tauhidi la tu'addu wa la tuhsa, ba yi da ƙarke, ba za a iya ƙididdigewa ba, ce za a iya kawo 100 a kawo 100 a kawo 100. Ina fata an fahimta. To muna fatan Allah ya sa mu a cikin ahlul tauhid, mu kuma rayu tare da tauhidi kuma mutu wato da tauhidi. A al'amura wanda ya kasance asalin rayuwa da Allah ya halicci dukkan halittu gaba ɗaya, Allah ya halicci al'umma ne akan tauhidi. Zaka ji Allah subhanahu wataala yana cewa kana nasu ummatan wahida, mutane sun kasance al'umma ce wato guda ɗaya ta taru akan mene? Akan tauhidin Allah subhanahu wataala. Ana nan ana nan daga baya Sai shaidan ya zo ya janye mutane, sai abubuwa ya lalace. Sannan sai Allah ya kawo kuma annabawa da manzanni. Farkon manzo na farko shine Annabi Nuhu alaihi salam. Sai zo ya kira mutane zuwa ga ya jaddada mene asalin tauhidi. Zaka ji wani guri Allah subhanahu wataala yana cewa wa ma kana nasu illa ummatan wahidatan fakhtalafu. To ai ko innan manzanni da Allah yake yi, zaka ji Allah ya ce wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Duk wani annabin kuma da ya zo sai ya jaddada magana a gaba da shi tauhidin Allah subhanahu wataala. Haka annabawa suka ci gaba da manzanni gaba ɗayansu, tun daga Annabi Adam har zuwa ga annabi mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suna ba da kariya, dukkan kariya game da tauhidin Allah subhanahu wataala a cikin rayuwarsu. Kai suna iya miƙa ma rayuwarsu saboda tauhidin Allah subhanahu wataala. Akan haka sai aka samu al'umma da yawa sun shiga addinin musulunci, wato ayari ayari, jama'a jama'a suna ta shiga addinin Allah. Wato sai ya zama to irin da Allah ya ce wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Haka suka tafiyar da rayuwarsu, kuma suka bar al'umma a cikin wani manhaji, a wani tsari wanda yake faratar, babu wani alamun gugubin datti. Haka annabawa suka bar al'ummarsu. Haka nan annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bar al'umma, wanda daren wannan addini da ya bar su kaman yini ne nata, lailuha kana hariha la yazigu anha illa halik. Ba wanda zai iya karkacewa daga wannan tsari sai wanda ya zama halakakke. Allah ka samu cikin masu bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan aka samu malamai ulama, amma ba kowane malamai ba, ulama rabbaniyi, malamai masu tarbiyya. Saboda kun ga yanzu kowa ma malami. A Facebook za ka tarar da wannan ya tura, shi ma yana wa'azi, wannan na wa'azi. Wani wanda yake tura wa'azin za ka ga abin da yake turawa ma copy and paste, ya copy ne ya tura, ko bai sa abin da yake turawa. Al'amura dai ga yana kowa ya zama shi ma shahararre, zai iya wa'azi, zai iya faɗan abin da ya ga dama. A'a, to abin da ya faru, wanda suka zama magada annabawa su ne malamai masu tarbiyya, wanda suka bi hanya irin na annabawa, suka bi wato dokin kunni da kunni, kafaɗa da kafaɗa, matakin inda suka taka nan suke takawa. Sai suka yi ta jihadi addinin Allah, suka kai isa matuƙa har mutuwa ta riske su a irin wannan. Haka suka yi rayuwa. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu ya bar duniya, wane ne khalifa shi na farko? Sayyidina Abubakar As-Siddiq ko? Haka shi ma ya zo ya tafiyar da al'umma, ya jagoranci sahabbai. Ga shi dai an shiga cikin wani damuwa, an rabu da wane babban masoyi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma gashi Allah ya wahada al'umma, ya haɗa su a hannun mutum guda ɗaya, suka yi mashi mubaya'a, suka sallama mashi. Sai na Abubakar da ya zama jagora ya ce to ba zan bar muku wani abu ba wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana aikatawa, wanda annabi yana yi, to ni ma ba zan bar shi ba sai na yi. Domin ina jin tsoron idan da zan bar wani abu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar shi, to zan samu karkacewa, zan iya wato bin hanya wanda yake ba daidai ba. Wanda wannan riwaya ɗin da Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Haka nan waye biyo bayan Sayyidina Abubakar? Shine Sayyidina Umar ko? Shi ma haka Umar ya daura, bai karkace ba, bai canza ba daga tafiyar Sayyidina Abubakar, daga tafiyar ainihin shi jagora manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Sayyidina Umar ya zo ya sumbanci Hajar al-Aswad, ya kalli wannan Hajar al-Aswad, ya daga murya yana bayani a game da hikiman sumbantan wannan dutse. Ya ce lallai ni Umar na san cewa kai dutse ne, yana gaya ma Hajar al-Aswad, ba ka iya cutarwa, ba ka iya amfanarwa. Da ba din na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sumbantan ka ba, to ni ma da ba zan sumbance ka ba. Allah ya sa mu dace. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim duk sun rawaito.
Cikin manyan malamai, wato Imamu Tabari, yana bayani hikiman da ya sa sai na Umar ya wannan magana. Ya ce sai na Umar ya faɗa haka ne saboda mutane sun kasance a lokacin ba su daɗe da barin shirka ba da bautan gumaka ba. To kada ya zamanto sai na Umar ya zo yana sumbantan wannan dutse, ko kuma mutane su ga yadda ake ba wannan dutse girma da daraja, sai su ɗauka cewa to ya halasta a ci gaba da mene, wato akwai nau'in wayansu duwatsu wanda sun cancanci a bauta musu ko a wani. Kaga sai na Umar yana ba da himar tauhid, yana ba da kariya ne game da mene, tauhidin Allah subhanahu wataala, kamar yadda shi Imam Tabari yake bayanin hikiman da yasa sai na Umar ya faɗa haka. Ya ce to kada su koma jahiliya, su koma yadda suka sa bautan gumaka, wanda a cikin gumaka akwai wanda aka sassaƙa shi daga dutse, ya zama kuma ga ana ba dutse girma. Sai na Umar ya faɗa haka, da ba din ya ga annabi yana sumbanta ba da bai sumbanta. To akan haka al'umma suka tafiyar da rayuwansu, haka nan wanda suka biyo bayansu su sai na Uthman bin Affan, su Ali bin Abi Talib, duk haka suka tafiyar, suna bibiyan athari na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda bai saba ba da sauran annabawa a cikin dukkan da'awa tasu. To akan haka ne al'amura ya tafi, sai ya zamanto addini ya zo gashi har ya zo a lokaci wannan namu, wannan zamani wanda yake hijira yana tare da 1442 ko? To kaga tafiya yayi tafiya tsakaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kusan ka ce shekara 1400. To kaga tafiya ya tafi, amma ana nan akan mene? Akan al'amari na mene? Na addini, kuma na jaddada tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai masail wanda ya kamata mu lura wanda zai ba mu wato bayani game da mahimmancin tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake ba abun wasa ba. Na farko game da falala na tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala shine at-tauhid. Kaga tauhidi huwa awwalu ahdin akhadha Allahu ala bani Adam, shine farkon alƙawarin da Allah ya wato ya ɗauka tsakanin shi da wane? Da ɗan adam. Allah ya ɗaura ma ɗan adam abu na farko shine mene? Tauhidi. To ka san ku da abin da aka ce maka na farko yana da daraja, yana da girma. Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul Araf inda yake cewa wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin, har zuwa ƙarshen waɗannan ayoyi. Wanda ayan nan yana bayani ne ka ambata ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da Ubangijinka ya karɓi wato ya kulla ya riƙi alƙawari daga ɗan adam tun a bayansu. Wannan alamar wato zar kenan, ana cikin alam wato ana cikin bayan Annabi Adamu tun matakin farko kenan. Allah ya kulla wannan alƙawari min zuhurihim a bayansu game da zurriyatahum zurriyarsu, wa ashhadahum ala anfusihim, ya shaidar da su akan kansu. Allah ya tambaya ya ce alastu bi rabbikum, ashe shin ba ni ne Ubangijinku ba? Qalu suka ce bala, da murya ɗaya suka ce iya Allah kai ne Ubangijinku. Shahidna an taqulu yawmal qiyamah, to mun shaida kada ranar alkiyama wani ya zo ya rinka ba da uzuri ya ce inna kunna an hadha ghafilin, cewa mu game da wannan mun zama rafkanannu ne, ai ba mu sani ba. Kowa ya ɗauki alkawari cewa zai bauta ma wane? Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan aya akwai hadisi na Anas dan Malik wanda ya ƙara fito da maganan aya ɗin nan, wanda ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa za a ce ma mutum ranar alkiyama, wani mutum daga cikin 'yan wuta, Allah ka tsare mu daga wuta, za a ce mashi ka bani labari, kai mun bayani, da a ce duk abin da ke doron ƙasa ɗin nan komi a ce naka ne, shin wannan wutan da ka shige ta za ka iya fassar da ita domin kai ka tsira? Dama Allah ya gaya mana aiko, yawaddu al-mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi bani wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwi kai wa man fil ardi jami'an thumma yunji.
Cikin suratul Ma'ida ma Allah ya magana irin wannan: law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamati ma tuqbila minhum wa lahum azabun alim. Har dai irin wayannan ayoyi. To shine a wannan hadisi na Anas wanda Imam al-Bukhari da Muslim, muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Manzo Allah ya ce za a ce ma mutum wanda yake dan wuta, a ce mashi yanzu da a ce duk abin da ke doron ƙasar nan naka ne, zaka iya fansan ka bayar da wannan abin gaba ɗaya domin a fanshe ka daga wuta? Sai ya ce iya Allah, zan iya. Sai ya ce amma ni na nemi wanda ya fi sauƙi gare ka, amma ba kai haka ba. Qad aradtu minka ahwana min zalik. Akwai abin da yafi wannan sauƙi na nema daga wurinka, amma ba kai ba. Me yasa? Na ɗauki alƙawari a kanka akan doron bayan babanka, baba na farko wane kenan? Annabi Adamu, da cewa kar kai shirka da ni komin ƙanƙantar shi, amma ka kiya sai da kai shirka da ni. Wannan hadisi Alhafiz Ibn Kathir cikin manyan malaman hadisi kuma malaman tafsir yake cewa wato nan Allah subhanahu wataala yana ba da labari ne cewa ya fitar da zuriya Annabi Adamu gaba ɗaya daga tsatso na bayan Annabi Adamu akan su fito domin ya shaidar da su akan kansu cewa shi Allah shi ne mai mallakansu, shi ne Ubangijinsu, kuma kada su bauta ma wani sai shi. Ina fata an fahimta. Wannan alamar zarɗin kenan a cikin sulb na bayan wane? Annabi Adamu alaihi salam. To ala ayi halin wannan nukuta namu na farko yana bayanin farkon alkawarin da Allah subhanahu wataala ya ɗauka ya kulla tsakanin shi da ɗan adam shine mene? Shine mene? At-tauhid. To da haka tauhidi lalle abu ne wanda yake babban al'amari. Abu na biyu ya ce at-tauhid huwa awwalu ma yuftiru alaihi al-mawlud. Wato farkon abin da ake halittar mutum fitra ce, akan shi aka halicci mutum. Farkon abin da aka halicci mutum akan shi, akan menene? Akan tauhidi. Shine tauhidi. Za mu tuna da hadisin nan da ake yawan karanta shi, ko kullu mauludun yuladu ala alfitra. Kowane abin haihuwa aka haife shi akan mene? Fitra ce. In iyayen shi Yahudawa ne sai su yahudantar da shi, in nasara ne sai su nasaratar da shi, in kuma menene majusawa ne su majusantar da shi. Amma asali an haife shi ne, an halicce shi ne akan mene? Fitra, akan mene? Musulunci, akan tauhidi. To da haka tun da kaga kowa an halicce shi akan tauhidi, to yana nuna maka girman wato da daraja na tauhidin Allah subhanahu wataala. Da haka ƙarƙashin wannan yana nuna maka cewa tauhidi ɗin nan ya riga shirka zuwa, ya riga kafirci zuwa. Ina fata an fahimta. Tauhidi akan shi ne aka halicci mutum. To duk abin da kaga ya biyo baya, to ya biyo ne da baya. Amma menene na farko? Tauhidin Allah subhanahu wataala. Ya zo hadisi daga Abdullahi dan Abbas. Shi Abdullahi bin Abbas, Allah ya yarda da shi da mahaifinsa, yake cewa ya kasance tsakanin Annabi Adamu da Annabi Nuhu akwai karnoni har guda 10. Idan an ce kamar generation, kamar a ce century yakan zama 100 ne ko? To an ce guda 10 nawa kenan? Kusan 1000 kenan tsakanin Annabi Adamu da Annabi Nuhu, in ji turjumanul Qur'an, babban malamin tafsirin Qur'ani na sahabbai shine Abdullahi bin Abbas. Dukkaninsu waɗannan karnonin guda 10 sun kasance akan shari'a ce ta gaskiya, akan addini ne, akan tauhidin Allah. Daga nan sai suka yi saɓani, sai Allah ya aiko annabawa masu albishiri da kuma tsoratarwa, mubashirina wa munzirin. Waye na farko? Shine Annabi Nuhu alaihi salam. Babban dattijan musulunci, malamin musulunci, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake bayani a gaba da wannan, ya ce lalle mutane sun kasance bayan Annabi Adamu kafin Nuhu, to duk suna kan tauhidi ne tare da ikhlasin aiki ga Allah, ba sa kallon kowa, Allah kawai, tauhidin Allah. Tsakanin Annabi Nuhu da Annabi, tsakanin Annabi Adamu da Annabi Nuhu alaihi salam.
Alaihi assalam. Kamar yadda ya kasance babansu Annabi Adamu shine baban dukkan ɗan adam, har sai da aka ƙirƙiro shirka da bautan gumaka, sai aka waye gari mutane suka fara karɓanta suna bibiyanta, kafin a saukar da littafi samawiya daga sama daga wajen Allah subhanahu wataala. Kuma Allah a lokacin bai aiko wani annabi ba cikin wanda ake aikowa ko manzo. Sai ya zama shubuhohi shedan ya dinga adantar ma da mutane, kamar yadda kake gani a yau. Yanzu da yawa ana bautan shedan, kaga a mu'amalat an lalace, a cikin ibada an lalace, ga na annabi an wurgar da shi, an ɗauko wanda ba na annabi ba. Ko ba ku gani abin da ke faruwa? Da a ce za ku ga mafi ƙaranci, za ka ga irin yanayin da muke mu'amala a yau. Ku kalli misali irin yanayin auratayya a yau, irin hafalat, irin tarurruka da ake da sha'anona da sunan nuna mene farin ciki da jin daɗi. Za ka tarar da an saki hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, hanyar da sunna ta koyar. Haka ne? Za ga abu wazi a bayyanai, kamar ka ce in an ce ku bi nan ne ga sunna Annabi, kamar ka ce mutane suna Allah ne su bi abin da yake mene sabanin wannan. To kaga sai shedan ya adantar ma da al'umma, sai al'amura suka lalace. Kawai daga mene amfani da ƙiyasi na ƙwaƙwalwansu wanda take mummuna, domin akwai ƙiyasi fasida ai ko? To ƙiyasi wanda ke mara kyau da kuma abin da yake using ɗin ƙwaƙwalwa ne kamar psychology, wanda za su yi amfani da kawai ƙwaƙwalwa a yi amfani da shi, sai ya zamanto mutane sun lalace akan wannan. Wannan shine abin da Sheikhul Islam ya ƙara game da wancan wanda yake mana bayani akan farkon abin da wato abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato aka gina al'umma gaba ɗaya, an halicci ɗan adam to akan mene fitra ce ta Allah subhanahu wataala, bai bar mu haka nan ba. Da haka duk wanda kaga an haifi menene musulunci, har ƴaƴan wanda ba musulmai ba, yau da gobe yau da gobe sai bi addinin wane, kila mahaifin shi ko kuma wanda yake rayuwa tare da su. Shi yasa a ƙarƙashin wannan nukuta na biyu ba za mu wuce ba, ya kamata iyaye da dukkan wanda yake da iko akan wani, musamman yara ƙanana, lalle lalle a kula da yara, saboda yaro yakan tafi ne akan irin tsarin da mene aka tafi. Idan ya ga baban shi na zuwa masallaci, shi ma sai je mene masallaci. Galibi yaro bai da wani ikhlasi, shi kawai abin da ya ga ana yi shi zai yi, ko ba haka ba ne? In ya ga baban shi na karatun Qur'ani, shi ba ya mene ya karanta Qur'ani. In ya ga baban shi yana shan taba, shi ma mene? In baban shi yana bashi kuɗi ya siyo mashi taba, shi ma mene? Kamar kana cewa ne je ka kai maka sha. Kaga ya zama qudwatun hasana. To da aka wannan ƙalubale ne, ko ba dan wani abu ba ya cancanci mu zama mutanen kirki, saboda wanda suke tare da mu ƴaƴanmu su koyi da abubuwan mene kirki daga gare mu. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Abu na uku daga cikin falala na tauhidin Allah subhanahu wataala shine awwalu ni'mati a'addaha Allahu alaina. Ita ce farkon ni'ima da Allah ya kirgo mana fi suratul ni'am, a cikin sura na ni'ima. Wace ce surar ni'ima? Ina tare da alaran mu aiko? Wace kai tunani ma da kanka, wace sura ne aka yi bayanin ni'imomin Allah har Allah ya ce wa in ta'udu ni'matallahi? Ai na ma ba da sata ansa, na ba da amsa aiko. Wace sura kenan? Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Wace sura? Suratul Nahl ko? Suratul Nahl ita ce ai suran ni'ima kenan. Baka je inda Allah yake cewa wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa dhilalan wa ja'ala lakum min al-jibali aknana wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan tastakhifunaha yawma dha'anikum. Wani kafiri ma da ya ji annabi na karatu, kawai annabi na karatu ne yana daga kai haka ne haka ne, ba fa musulmi ba ne. Amma a ƙarshen ayan sai Allah ya ce kazalika yutimmu ni'matahu alaikum la'allakum tuslimun. Allah na cika muku ni'imomin ku ne akan ku domin ku musulunta. A sai juya baya. Allah ya ce ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkiruna. Sun san ni'iman Allah amma suna musunta ta. Wa aktharuhumul kafirun, da yawan su kafirai ne. Allah ka samu dace. To da haka wannan sura ita ce ta fara da ata amrullahi Fala tasta'jilu, al'amarin Allah ya zo, wato duniya ta ƙare, kiyama ta zo. Fala tasta'jilu, amma kar ku yi gaggawa, domin kullum sai su ce yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, yas'alunaka anis sa'a, ko tambayoyin ayyawa, wa yasta'jilunaka bil azabi walaula ajalun musamman la ja'ahum al azab, yasta'jilunaka bil azabi wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Yasta'jilunaka ne gaggawa game da kiyama ko azaban Allah ko a ga karken al'amari ya zo, sun shayi ai ko? Sai Allah ya ce fala tasta'jilu, kar ku yi gaggawa. Subhanahu wa ta'ala, tsarki ya tabbata ga Allah kuma ya ɗaukaka, amma yushrikuna akan abu da suke shirka. Yunazzilul mala'ikata, kaga nan farkon abin da Allah ya fara mutane baiwa da ni'ima shine mene? A raba ka da shirka, a tabbatar da kai akan mene? Tauhidin Allah. A suran ni'ima na Qur'ani, ni'imomin da aka kirgo su suna da yawa, har movement da za a hau abin hawa daga nan zuwa can duk an ambata a wannan sura. Allah ya ce menene? Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun wa 'ala Allahi qasdu as-sabil wa minha ja'ir. Haka ne? Yace wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Ya ɗauko muku daga gari mai nisa. Yanzu sai a ɗauko kaya daga Lagos a sauke shi a Minna. Yanzu kayan da aka ɗauko shi a trailer ɗin nan, a ce kai za ka ɗauko shi, ya za ka yi ka ɗauko shi? Wa tahmilu athqalakum, ababan hawan nan zai ɗauko muku kayayyakin ku masu nauyi, ila baladin, zuwa ga wani guri, wani gari daban, lam takunu balighihi, ba za ku iya ɗaukan kayan nan ku kai shi ba, illa bi shiqqil anfus, sai kun ji jiki, sai kun sha wahala. Inna rabbakum la ra'ufur rahim, lalle Ubangijinku mai tausayawa ne ko mai jin kai ne. Sai aka kawo wal khayla wal bighala wal hamira. To a wannan zamanin ai ga su da yawa ko? Akwai tawassulat ga su nan. Abinda ake yi a gari mai nisa yanzu kana kallon abin da ake yi. Yanzu nan kana kallon mai, kana magana da wanda kake magana da shi. Duk ni'imomi ne na Allah. To duk Allah subhanahu wataala ya ambata. Amma ni'iman farko domin ya nuna maka cewa Allah ya ɗauki abin da muhimmanci shine mene? A raba ka da shirka, a tabbatar da kai akan mene? Tauhidi. Da aka ce ata amrullahi fala tasta'jilu, sai aka ce subhanahu wataala amma yushrikun, yunazzilul mala'ikata. Kaga bayani. Shi yasa babban malami Ibn Rajab al-Hanbali, cikin manyan malaman hadisi, ɗaliban Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, yake bayani game da wannan aya. Yace kaga wannan aya ita ce farkon kirgan da Allah ya yi game da ni'imomin da Allah ya bayana a cikin surar ni'ima. Ita ce su wanda ake kiranta suratul Nahl ko? Surar Nahl. Ita kanta Nahl ma ai ni'ima ce ko? Yaya al'amarin zuma ba ni'ima bace? Eh? Wa auha rabbuka ila an-nahl an ittakhidhi min al-jibali buyutan ko? To wannan farkon abin da Allah ya ƙirga kenan. Shi yasa akan wannan ne Abi Ubaida wato yake cewa ma an'ama Allahu 'alal ibadi ni'matan a'zama min an arrafahum la ilaha illallah. Wato Allah subhanahu wata'ala bai taɓa bayi ni'ima ba wanda ya fi girma, ya fi daraja ba fiye da Allah ya sanar da su su san la ilaha illallah. Kuma wa inna la ilaha illallah, kuma lalle ita la ilaha illallah din da kake gani, li ahli aljannati, ga yan aljanna, kalma'il bari, kamar ruwan sanyi ne. Ya ake idan zafi ya zafi ka samu ruwan sanyi ka sha shi? To kamar ruwan sanyi ne li ahli duniya, ga yan duniya. Wa li ajaliha uiddat daru thawab, saboda ita ne ma aka tattala, saboda la ilaha illallah ne aka tattala gidan tsira, gidan aljanna. An yi aljanna ne saboda mene? Tauhidi. Haka nan wa darul iqab, an tattali gidan azaba, wuta, Allah ka raba mu daga ita. Ita ma a lahira an tattale ta ne saboda mene? Tauhidi. Ashe wane ne masu shiga aljanna? Masu tauhidi. Waye masu shiga wuta? Wanda suka kauce ma tauhidi. Allah ka sa mu cikin adab tauhidi. To don haka wannan shine ni'ima na uku, wato a suratul ni'ima, farkon ni'iman da Allah ya fara ƙirga ta a matsayin ni'ima tashi wanda ya mabayi, ita ce mene? A raba ka da shirka, a tabbatar da kai akan mene? Tauhidin Allah. Abu na huɗu, kaga at-tauhid huwa awwalu rukunin min arkanil Islam. Tauhidi a cikin rukunin musulunci, filas wanda aka gina musulunci, wanda idan babu ɗaya babu gini zai collapse, ya lalace. Ba guda biyar ba ne? Jiya ma mana karatu a kai aiko. Guda nawa ne? Guda biyar. To na farkon ita ce mene? Shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Tauhidi ne. To tun daga ko ginin musulunci guda biyar, rukunnan musulunci guda biyar, aka ce maka na farkon ita ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, to lalle al'amarin ta ya girmama ya kamba. Shine a wannan hadisi na Abdullahi bin Umar wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa buniyar islam ala khamsin har zuwa dai ƙarfe. To yana nuna maka girma da daraja nawa ne wato tauhidi, tunda ya zama a cikin rukunan musulunci. Duk a musulunci ba abin da ya kai wa'ina abubuwa guda biyar. To a cikin abubuwa biyar ba abin da ya kai shi mene? Wato tauhidi, shine shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Kuma akan wannan sai ya nuna maka cewa wato dukkan bayin Allah salihai to suna riko da tauhidin Allah, ba sa wasa da shi, ba abun wasa ba ne, ba wai abu ne wanda yake kana da zaɓi in ka so ka yi ba, in ka so kuma ka bar shi. Abu ne wanda yake dole ka yi riko da shi. Allah ya ba mu ikon riko da tauhidi. Kuma duk wanda ya riko da tauhidi za ga fa ya gama a cikin tauhidi. In kai riko da tauhidi sai ga Allah ya sa ka gama a cikin tauhidi. Allah ya sa mu dace. Abu na biyar daga cikin falala na tauhidi, tauhidi shine huwa awwalu amrin bada'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa kafatu rusulu min qabli bal al-ghayatu min irsalihi. Shine farkon abin da manzon Allah ya fara a da'awansa, kuma dukkan manzanni da suka zo kafin annabi, daga na farkonsa har wanda ya zo zuwa annabi, gaba ɗayansa abin da suka fara kenan da tauhidi. Kai ba ma haka ba, shine asalin dalilin ma aiko manzanni. Kun gane ko? Asalin me yasa aka aiko manzanni? Saboda tauhidi. Ai ga wancan ayan mun karanta ta a baya, wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa ijtanibu at-taghut. Allah ya cika Muhammad bin Abdul Wahhab a cikin Kitabut Tauhid ya kawo wannan ayoyi, wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa ijtanibu at-taghut. An i'budu Allah sai ɗauki ma'ana illa Allah, wa ijtanibu at-taghut sai ɗauki ma'ana mene? Ya ɗauki ma'ana la ilaha. Dama ai la ilaha illallah abu biyu ne ko? Nafi wa ithbat. To wannan da aka ce an ibudullah ya ɗauko ithbat din ne, wato shine mene? Illallah. Sai zama wajtanibu tagut, ku bauta ma Allah shine illallah. Wajtanibu tagut, ku nisanci dagutu shine ma'anan la ilaha. Kaga a wannan aya mun samu la ilaha illallah. A wani guri Allah subhanahu wataala ya yi mana bayanin cewa farkon abin da manzo ya fara da shi shine faɗan Allah subhanahu wataala, was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badu. Ka je ka tambaya ka jima daga cikin wanda muka aiko manzanni gabaninka ya kai Muhammad, a cikin wanda muka aiko wato akwai wanda yake aj'alna min dunir rahmani aliha, shin mun sanya ma koma bayan Allah mai rahama ya zama akwai wani abin bauta yu'badu ne wanda ake bauta musu? Ka je ka ji tarihi ka tambaya duka annabawa kafin kai, akwai wanda wani annabin da ya zo ya ce a bauta ma wanda ba Allah ba? Babu wani cikin su face sai dai ce mene? A bauta ma Allah. Allah ka sa mu cikin bayan Allah masu bauta. Haka nan Allah subhanahu wataala a wani guri ya ce qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlisan lahu din. Ka gaya masa ni an umarce ni ne bauta ma Allah tare da ikhlasi, tare da yin tauhidi ga Allah a cikin addini na, in bauta ma Allah shi kadai. Aka gaya ma annabi ya faɗa qul inni umirtu, ka ce ni an umarce ni. Ina fata an fahimta. Ashe me ya farkon abin da aka umarci manzo Allah da shi shine tauhidin Allah subhanahu wataala. Ya zo a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara mutane a kasuwa wata rana. Kun gane ko? A wani kasuwa wato su menene majaz, a irin wannan kasuwa ya tara su, ya ce ya ayyuhan nas, ya ku jama'a, qulu la ilaha illallah tuflihu, ku ce la ilaha illallah za ku tsira. Kuna gane ko? To yaya? Kun ga manzo Allah ya tara jama'a ya ce ku faɗi la ilaha illallah za ku tsira. Domin kalma ce wanda kana faɗanta ka shigo musulunci. Ina faɗa an fahimta. Sai dai bayanai zai zo a yi ta bayani a game da mene ita wannan la ilaha illallah. Shi yasa wannan muhadara Allah ya sa mata albarka. Ina nufin muhadarat da ake yi tun daga jiya har wanda za a gama, Allah ya sa albarka kuma Allah ya ba mu ikon nutsuwa mu amfana da abin da ake ƙoƙarin amfana da mu. Saboda akwai kila Wata haske ne da Allah ya buɗa musu su malam har kaga an buɗe wani. Ina ma da a ce shine ma aka fara, har yanzu ma shi ake ta yi. Ina fara an fahimta. Duk da an yi magana akan sallah ko an zo an yi magana akan azumi ko an zo an yi magana akan zakka, gashi kuma an zo ana magana akan tauhidi. To kuma tauhidin shine awwaluhu wa akhiruhu, shine mubtada da khabar. Allah ya sa mu dace. Duk sauran suna cikin shi. Allah ya sa albarka a ciki. Allah kuma ya saka masa da alkhairi. Mu kuma da muke dan tuntuntubi a cikin karatun, Allah ya sa mu a cikin musharaka cin alkhairi da mu da masu sauraro gaba ɗaya. A ƙarƙashin wannan kaga manzon Allah sai ya tara mutane ce ku ce la ilaha illallah. Bi ma'ana yana kiran wanda ba su yarda da la ilaha illallah ba, domin Qur'ani ya ce innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. In an ce masa la ilaha illallah sai su girman kai, ba sa yarda. To sai ya tara sai ce ku ce. To kaga duk wanda ya faɗa ya santa, kawai shi ke da ya musulunta. Ya zo a cikin hadisi na Abu Sufyan da kissansa, wato wanda aka je wajen Hirkal daga cikin sarakuna na Kiristoci. To shi yana tambayan Abu Sufyan sarkin Makka da ya zo domin ya jayayya da wa'annan bayan Allah sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka musulunta kuma suka zo. Sai ke tambaya shi wato Hirkal sai ke cewa ma za ya amurku, shi Muhammadu nan da ya zo me yake umurtan ku da shi? Sai na ce da shi yana cewa ne ubudullaha wahdahu wala tushriku bi shay'a, ku bauta ma Allah shi kadai kar ku yi shirka da shi. Watruku ma yaqulu aba'ukum, ku bar abin da iyayenku suke faɗa. Kaga menene yake kira manzon Allah farko? Yana kiransa akan tauhidin Allah subhanahu wataala. Wannan hadisi mai albarka wanda Imam Bukhari ya fitar da shi. Babban dattijan musulunci Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake bayani game da wannan, ya ce kaga manzanni sun buɗe da'awansu ne, annabawa gaba ɗaya, da umarni da bautan Allah shi kaɗai ba tare da shirka ba tare da shi. Tun daga annabi Nuhu da annabi Hudu, Annabi Salihu, Annabi Shu'aibu da mutanensu duk sun tabbatar da wannan. Kuma mutanen sun yi imani fa cewa eh lalle Allah ne ya cancanta a bauta mashi. Kun gane ko? Sun yadda eh a bauta ma Allah, amma sai dai sun bauta amma kuma suna bauta ma wannan Allah. Kaga shirka kenan yanzu. Sun yadda da Allah shine Allah, amma kuma a ce kawai a bar kowa sai a ce Allah, suna ganin ya cancanta kaman a yi ma Allah mene tarayya kenan. Wanda abin ban mamaki amma mulhidai a wannan lokaci akwai wanda ma ba su yarda da existing na Allah ba. Amma wancan kafirai da kake ganin su sun yarda da Allah, amma suna ganin aji alal alihata ilahan wahida, ai kaman irin ya mamaye komi shi kadai. Kun gane ko? Wannan wauta ne na wane? Na kafirai. Allah ya tsare mu daga kafirci. Haka nan kuma su ma larabawa da aka aiko manzon Allah annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yawansu sun yadda akwai Allah Almighty. Ina fata an fahimta. Sai dai suna tarayyar datta da wane abun bauta tare da shi Allah da su suna ganin ba za a bauta ma Allah shi kadai ba, shi ko Allah bai yadda ba ne a hada shi tare da mene wani. Ana agna shuraka an shirk faman ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Zaka ji Annabi Yusuf ma sai da ya rinka ambato ya ce wata ba'atu millata aba'i Ibrahima wa Ishaqa ko wa Yaqub ma kana lana an nushrika billahi min shay. Da yake ma waɗannan wanda suke cikin ma'abota sijin, ma'abota wannan kurkuku da aka shi ma ije shi a cikin shi, yana kiran sai yake nuna masu a arbabu mutafarriquna khairun amillahu alwahid alqahar ma ta'buduna min dunihi illa asma. Kaga me yake kiransa Annabi Yusuf da a wanda yake a kurkuku, me yake kiransu gare shi? Tauhidin Allah subhanahu wataala. To da haka fala budda li kulli da'iyatin mukhlis, duk wani mai da'awa mai ikhlasi, a nan wurin ga tambihi, duk wani mai da'awa wanda yake mai ikhlasi to an yabda'a bima ba da Allahu bihi wa rasuli, ya fara da abin da Allah ya fara da shi da abin da kuma manzansa ya fara da shi. Wa huwa amru, shine lamari bi Tajrid tauhidi lillah, a tabbatar da tauhidi a yi ma Allah shi kadai, kar a hada shi tare da wani. Wa da'watu ilai, lalle ai kira kuma zuwa ga tauhidi. Wa tahdhiru min ash-shirk, a tsoratar daga shirka, wa ahlihi, da kuma yan shirka, Allah ya raba mu daga su. Bil hikma, a kira su da hikima, wal mau'izati al hasana, da kuma wa'azi wanda yake ta hanya mai kyau.
Yadda za a yi ba tare da zagi ko faɗa ba, a ribato su su gane gaskiya. Domin wani da kaga yake shirka ko yake ta'amuli da shirka, da za a jawo shi a nuna mashi gaskiya ya gane gaskiya, har kai da kai mashi wa'azi sai ya fi ka imani, ya fi ka tsayawa cikin addini. Ina fara an fahimta. To a kira su da mene? Wato wa'azi da kuma hikima wanda yake mau'izatul hasana, domin shine sirri na tsira a cikin da'awa da dukkan mai da'awa, shine tauhidin Allah da ikhlas. Ina fata an fahimta. Abin da ya sa manzon Allah fa ya gagara kenan, abin da ya sa sahaba annabi suka gagara kenan, firaqud dalla, ƙungiyoyi batattu, ba irin cafka da ba su kai ba na manzon Allah su kashe shi, ba abin da ba su yi ba. Amma mene Allah ya ce? Wallahu ya'simuka minan nas. Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld. Gabanin ka ba wani wanda aka bashi ran ƙarfe da zai dawwama har ya ba zai mutu ba, babu kafin kai ya kai Muhammad. Kullum maganin ku Muhammadu Muhammadu, in suna gida Muhammad, a taron su Muhammad, in sun keɓe su yi bacci suna ambatan Annabi Muhammad, bakin cikin su dai wane Muhammad. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. In kai yanzu ka mutu to su za su dawama. To da wanda suka yi yaƙi da annabi kan addinin kada ya tsayu, da kuma wanda suka yi gwagwarmaya sai da addinin ya tsayu, ina suke duka? Duk ba su ko? Kowa ya cimma mene? Ahlul tauhid suna ina? Ku ce ma aljanna. To su kuma ahlul shirfa suna cikin azaba ko? Finnar kenan. Allah ya tsare mu. To da ka sai a yi ƙoƙari ka zaɓa gidan da kake, kuma babu garanti, ba dole ba ne sai ka tsufa irin shekaru kaza sannan za a ce sannan mutuwa za ta zo maka. Mutuwa tana iya zuwa maka a kowane lokaci, a kowane yanayi, baka da yanda za ka yi. Abu na shida daga cikin falala na tauhidin Allah subhanahu wataala, huwa awwal wajibin ala al-mukallaf. Kun ji? Shine farkon wajibi akan wani mukallafi, akan duk wani balagagge. Duk wanda ya zama mukallafi, shari'a ya hau kan shi, to farkon abin da yake wajibi akan shi shine mene? Tauhidi. Allah ya ji kan babban malami Abdurrahman al-Akhdari. Ina jin da mun karanta wannan, duk wanda ya karanta alali zai ji ya faɗo masa. To kawai ba za mu wuce ba sai mu mashi addu'a. Abdurrahman al-Akhdari ya ce awwal wajibin ala al-mukallafi tashihu imani. Allah ya ji kanshi, Allah ya tabbatar mashi shi ma da tauhidin shi, mu ma Allah ya sa mu bi hanyar shi. Kun san shi yana ga cikin malamai idan kan tarihinsa wanda ya tsayo akan sai an yi addinin Allah kuma sai an yaƙi bid'a. Shi yasa kaji da ya zo ya ce wa yas'alul ulama wa yaktadi lil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alladhina yadulluna ala ta'ati llahi wa yuhadhiruna min ittiba'i shaytan. Babban malami da a ce ka san irin waɗansu da suke karanta ahlari, da sun san kowanne ne mai ahlari, kila da ba za su karanta ba. Allah ya sa mu dace. Amma malami ne mai tauhidi wanda yake Ahlus sunna gidigon, baya ba shakin. Ina fata an fahimta. In ya ji wani wa'azi mummuna sai ya je wa'azi ya warware ta, domin ya faɗi abin da yake na gaskiya wanda Allah da Annabi suka yarda da shi, ba wanda san rai kawai suka yarda da shi ba. Allah ya sa mu dace. To kaga wannan nukuta na shida shine farkon abin da yake wajibi akan mukallafi. Mene dalili? Daga cikin dalilan hadisin Abdullahi bin Abbas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tura Mu'adh bin Jabal da'awa zuwa Yaman, ya tura shi ya je da'awa, ya ce to zaka je wajen waɗansu mutane ne na Ahlul kitabi, to farkon abin da zaka fara kiransu, ka kira su zuwa ga mene? Tauhidin Allah. Kun ji manzon Allah ya tura wa ne? Mu'adh. Ko kun san Mu'adh ai ko? Mu'adh bin Jabal yana da cikin alaramoma da suka yi haddan Qur'ani gaban Annabi. Annabi ya ce khudhil Qur'ana min arba'in, daga ciki akwai Mu'adh bin Jabal. Ko Abdullahi bin Mas'ud wa Mu'adh bin Jabal wa Salim wa Abi Hudhaifa wa Ubay bin Ka'ab. Ko wata riwayan ba kawo Ibn Mas'ud ba, sai aka kawo wancan sahabi mai su Abu Darda, ko Abu Darda aka kawo Abu Darda. To kaga Annabi ya tabbatar da shi. Kar kuma ce mutanen anguwan nan da suke da nisa, Banu Salama, da suka zo suka nemi a naɗa musu liman domin sallar isha, Annabi bai cika yi da wuri ba. Waye naɗa musu? Mu'adh bin Jabal. Kun ga yana daga cikin ƴan lelan manzo Allah ko? Annabi ya naɗa shi ya limanci a zamanin Annabi. Shi yasa mai tarihin Rijal Haular Rasul da ya tashi ba da tarihin Mu'adh ya ce shine shugaban majalisar malamai na duniya da lahira. Kun ji? Sunan shi kenan, taken shi kenan, shugaban majalisar malamai na ina? Duniya da lahira. Tunda manzo Allah ya ce alamahum bil halal wal haram Mu'adh bin Jabal. Allah ya sa mu dace. Allah ka hada mu da su Mu'adh.
To shi Mu'adhu a wannan da annabi ya tura shi ya ce to farkon abin da zaka fara kiran su, ka kira su ga tauhidin Allah. Haka nan Ibn Munda ya buɗe babi da wannan hadisi din, sai ya ce zikru awwali ma yud'a ilaihi al-abdu wa huwa tauhid. Farkon abin da ake kiran mutane akai shine mene? Tauhidin Allah subhanahu wataala. Haka nan babban shehin malami, Allah ya kare shi, wato shine Muhammad bin Ibrahim Ali Sheikh, yake cewa at-tauhid qad yakfi wahdahu, tauhidi kawai shi kadai ya isa fi islamil abdi, ya musulunta da bawa. Idan bawa na sai musulunta, tauhidi kawai ya ishe shi, ko kuma musulmi tauhidi kadai kawai ya ishe shi, ko da ba wai na sai musulunta ba, kawai a ce kai ka tsaye akan tauhidi to ya wadatar da kai. Wa dukhulihi aljanna, ya ishe shi shiga da shi aljanna, tauhidi kadai kawai. Fa innahu idza takallama bi kalimati tauhid, domin duk lokacin da musulmi ya magana da kalmar tauhidi, thumma tuwaffiya, sai ya rasu daga ita, qabla wujubi shay'in, kafin a ce wani kuma abu ya faru, min alfuru, daga cikin far'o'i, daga cikin wayansu ayyuka bai faru ba, to shikenan kafar tauhid, tauhidi nan ta wadatar da shi wahdahu, shi kadai. Fa tauhidu, kaga tauhidi laysa faqiran ilaiha, shi tauhidi wato kai ba, wato shi tauhidi bai da talautuwa zuwa gare ka. Kun gane ko? Bal hiya alfaqiratu ilaihi fi sihhatiha, ita ce take tsanan wato kai ta inganta a zuciyanka, to abin da kai kake nema kenan. Da haka tauhidi ta fi ƙarfinka, kai ne kake mene kake neman ta, ba ita take neman ka ba. In Allah ya baka tauhidi to komai ya cika. Allah ya ba mu tauhidi ya tabbata da mu akai. Wannan a cikin littafin Kitabul Iman aka kawo shi. Haka nan ya zo a asari na Sayyidina Ali bin Abi Talib, yake cewa shi Sayyidina Ali, shin bana aike ka ba akan irin yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aike ni? Yana gaya ma wanda daga cikin tabi'ai, Abul Hayyaj al-Asdi, ya ce bana aike ka ba irin yanda Annabi ya aike ni? Shine idan ka je kar ka ga wani wato timthal, wani gunki, face sai ka wato sare shi, ka destroy ne shi. Haka na wani kabari wanda yake aka ɗaga shi alamun an sharrafa shi ko an mai gini ko wani abu, face sai ka daidaita shi. To kaga yana nuna maka cewa magabata ma sun ɗauki wannan hanya na tauhidin Allah subhanahu wataala. Abu na bakwai shine tauhidi huwa awwalu ilmin la budda lil abdi ma'rifati, shine ilimin da yake dole bawa kawai ya san shi. Kuna ganewa ko? Akwai ilimin da idan wani ya sani ya ɗauke maka shi kenan, haka ne? Wannan iya ɗauke mu wani ilimin, amma ilimin tauhidi ko fa babu makawa sai ka iya shi. Wala yasi'uhu jahla, sannan jahiltan shi fa bai yi ba. Kun gane ko? Idan ka jahilci tauhidi akwai matsala kawai. Akwai ayoyi da yawa da bayanai masu yawa akan wannan, amma ga wancan aya cikin suratul Muhammad, Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbi. Fa'alam, ka sani lalle la ilaha illallah. Kaga sai da aka ce ka san la ilaha illallah, bi ma'ana ka san tauhidin Allah farko, sannan sai aiki ya biyo ba, shine wastaghfir li dhanbi. Kaga al-ilmu qabla al-amal, sai ilimi ya zo kafin mene? Aiki. Ashe yan uwa musulmi, malaman nan da suka tattaro mu, to kada ya zamanto ma kawai shikenan, lalle ka koma makaranta, ka zamanto cikin ɗaliban ilimi masu neman ilimi, ki zamanto cikin ɗaliban ilimi masu neman ilimi, shine tsira fa. Ballantana a wannan lokaci da muke ciki, ana cikin zamanin tagayyurat ne fa. Lokaci abubuwa ga yana kuna kallon abubuwa sun canza. A ce dai za a wayi gari, sai a wayi gari rayuka 43 an kashe su, sun je gona ne kawai su je neman abinci a kashe su. Da za a bincika wanda suka kashe su sai ga wane sunan su wane musulmi. Ai ka san zamani ya canza, an samu zamanin tagayyurat. Allah ya kiyaye. Allah ya dawo da mu zuwa ga kyakkyawan hali, daga mu ya canza mu daga mummunan hali zuwa kyakkyawan hali. To kaga wannan nukuta ta bakwai kai tsaye na nuna mana wato shine farkon abin da yake wanda yake ilimin saninsa dole ne, jahiltarsa kuma fa bai yi ba, shine mene? Tauhidin Allah subhanahu wataala. Da haka yanzu idan kana neman ilimi, duk wani ilimin da zaka yi, da ilimin tauhidi, da ilimin hadisi, da ilimin Qira'a, tajwidi, nahwu, sarfu, balaga da mathematics da English da physics da chemistry, haka ne? Duk wannan ilmomin menene na farko? Tauhidi. Shi yasa da a ce muna da iko, to a cikin curriculum sai an sa tauhidi a nursery level da kuma primary da secondary da mene jami'a, sai an sa darasin tauhidi domin a san Allah subhanahu wataala. Duk wannan shegantaka da kaga ake a ƙasar nan, in aka koma tauhidi duk abubuwa zai daidai. Allah ya sa mu dace. Sai an koyar da mutane tauhidi don ba a san Allah ba. Tunda da mutum ya san Allah ya zai kashe dan uwan shi? Ka zo masallaci ka kashe liman da mamu, ka je gona ka kashe mutane, ai ba a san Allah ba. Haka sai an koyar da tauhidi. Abu na takwas shine tauhidi shine awwalu amrin ja'a fi kitabillahi ta'ala wa na'a an shirki mithli. Farkon umarni da ya zo a littafin Allah a ce ku yi kaza, to tauhidi ne ya zo. In ka ɗauki farkon Qur'ani zaka ji Allah ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, a cikin suratul Baqara ko? Umarni kenan wanda mala ya ce umarni na farko, ya ayyuhan nasu, sai aka ce mene? Ubudu rabbakum, ku bauta ma ubangijin ku Allah. Da aka kaga an yi umarni da bauta, za a yi bautan ta tauhidin Allah subhanahu wataala. Kuma sai aka yi hani daga mene? Kar a yi shirka. Sai aka ce wala taj'alu lillahi andada. Kaga an yi umarni da ai tauhidi kuma an yi hani zuwa ga mene? Shirka zuwa ga Allah subhanahu wataala. Babban malami Ibn Kathir ya zo tafsirin wannan sai ya ce wahidu rabbakum alladhi khalaqakum, bi ma'ana ku kadaita, shine ubudu wahidu, ku kadaita ubangijin ku wanda ya halicce ku. Haka nan Imam al-Baghawi da ya zo tafsirin wannan sai hikayanto daga Abdullahi ibn Abbas ya ce kullu ma wurida fil Qur'an, duk abin da kaji an yi umarni aka samu a cikin Alqur'ani na cewa min al-ibada, a ce ibada, ya ce fa ma'ana har tauhid, ma'anar ta tauhidi ne kawai. Ina fata an fahimta. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu, ba an ce ibada ba, ai illa liyuwahhidu. Duk in kaji an ce ibada to ka ɗauko ta kawai ka sa ta ma'anar ta mene? Tauhidi. In ji wane? Abdullahi ibn Abbas, turjaman al-Qur'an. Allah ya sa mu dace. Abu na tara, ishtimalu awwali wa afdali suratin fil Qur'an ala anwa'i tauhid thalatha. Farkon sura na Alqur'ani to ta ƙunshi abin da tauhidi ɗin nan guda uku wanda yake cikin shi. Akwai tauhidi guda uku, akwai tauhidi mene? Rububiyya, ayyukan Ubangiji ba mai iya yi sai Allah. Akwai tauhidi na mene? Na ibada, wanda bauta ne. In ka gane cewa ba mai yin kaza sai Allah, to wannan ɗin nan ba wanda ya cancanta kuma bauta mashi sai shi. Akwai kuma tauhidul asma'i was sifat, tauhidin suna da sifofi nawa ne na Allah, wanda ba a yadda, wato ba wanda yake da wannan suna ko sifa in ba wane, in ba shi ba. Ko ka ji wani yana da suna irin wannan ko mun darajar shi, to suna ne amma wanda yake akwai nau'in mene tawaya, amma cikan kamala na suna da sifa yana ga wane? Ga Allah subhanahu wataala. Ina fata an fahimta. Wani gurin zaka ji Allah ya kira bawa, ya kira shi da suna, amma kuma kamar sunan Allah haka ne, amma ba iri ɗaya ba, domin Allah da kansa ma shi hal ta'lamu lahu samiyya, ko ba wanda yake da suna irin na Allah subhanahu wataala, ko akwai? Amma kuma Qur'ani ya ce qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, ko ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin ne, ko wane ne nurun ne? Manzan Allah. Allahu kuma nurus samawat, haka ne? To nurun na Allah ya bambanta da nur nawa ne? Na manzan Allah. Manzan Allah ya zo da hasken Qur'ani, ya mutane bayani da hasken addini da sauransu, amma nur wanda yake cikakke nawa ne? Na Allah subhanahu wataala. Wani ko lokaci kaji Allah ya kira inna Allah kana azizan hakima, ko huwal azizul Hakim, ko al aziz, kuma gashi an ce ya ayyuhal azizu inna lahu aban shaykhan kabira. To wancan azizun ba wannan azizu ba ne. Ala ayi halin na san malamai za su zo su yi mana bayanai akan wannan, amma ko kaji ba baya daidai. Da haka akwai tauhidul asma'i was sifat. To kaga suratul Fatiha ɗin nan gaba ɗayan ta haka ta zo da shi. Babban malami Abul Izzil Hanafi da ya zo bayani sai ce kaga Qur'ani gaba ɗayan shi, kun gane ko, tauhidi ne, kuma haƙoƙinsa gaba ɗaya da kuma juz'iyyat na Qur'ani gaba ɗaya tauhidi ne, kuma al'amarin shirka da ahalinsa da kuma sakamako duka an yi magana ne akan mene? Sakamakon tauhidi. Da za ka ɗauki farkon Qur'ani, me farkon Qur'ani? Ba Fatiha ba? In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ya ce tauhidi ne. Alhamdulillahi, gani nan ko, rabbil alamin, ɗayan cikin tauhidi nan za ka ga ya shiga. Arrahmanir rahim shi ma tauhidi ne. Maliki yawmiddin shi ma menene? Tauhidi ne. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu tauhidi ne. Ihdinas siratal mustaqim ya ce shi ma tauhidi ne. Anan ma shi mutadamminun li su'alil hidayati ila tariqi ahli tauhid. Kana roƙon Allah ya shirya da kai hanyar wane?
Ila tariqi man an'amta alaihim, man hum alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada. Kana neman hanyar su, hanyar annaba, hanyar menene? Tauhidin Allah subhanahu wataala. Ghayril maghdubi alaihim waladdallin, kana roƙon Allah ya tsare ka daga hanya wanda Allah ya hushi ya batar da su. Sune wani? Alladhina faraqu tauhid, su ne wanda suka yi nesa da tauhidi. Sune su wani? Al-yahudu wan nasara, da duk wanda ya bi hanyar su ko? To kaga gaba ɗaya Qur'ani zaka ga kawai tauhidi ne. To abu na tara kenan. Sannan abu na 10 shine at-tauhid huwa awwalu amrin yaftatihu al-abdu bihi yawmihi wa yahtimuhu yawmihi. Farkon abin da bawa yake budewa a ranar shi, yinin shi, to da menene? Da tauhidi yake farawa, da kuma shi yake rufewa. Allah ya sa mu saurari wannan mu gane. Abu na nawa kenan? Na 10. Daga cikin abin da yake nuni akan haka shine hadisin Abu Huraira, sahabin Annabi mai daraja. Yace lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta a cikin raka'atul fajrin shi Fatiha da kulliya da kuma Fatiha da kul huwallahu. Ina fata an fahimta. To kaga daman alfijir na fitowa ba gari an fara rana ba kenan. To da me manzo Allah yake fara? Da kulliya da kul huwallahu. Menene kulliya da kul huwallahu? Ku ce mun tauhidi. Haka nan hadisin Ubay bin Ka'ab, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance na yin wuturi karken dare kenan da sabbi hisma rabbikal a'la da qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallahu. Bi ma'ana raka'a ukun karke sai karanta Fatiha da sabbi, Fatiha da qul ya, raka'a na uku kuma Fatiha da qul huwallahu. Kaga dai an cike da mene? Da tauhidi. Bi ma'ana daren karken an rufe da tauhidi, ranan da farkon an buɗe da mene? Da tauhidi. Haka nan hadisin Naufal al-Ashja'i, shi ma yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Naufal, iqra, karanta qul ya ayyuhal kafirun, kuma thumma nam alaiha. Idan ka karanta ko kai baccin ka. Kun ji manzo Allah ya ga masa hadisa, ka karanta qul ya idan ka zo bacci, yana ga cikin azkarun nawm. In ka zo bacci ka karanta qul ya ko kai bacci akan ta. Ala khatimatiha ko fa innaha bara'atu min ash-shirk, domin tana kubutarwa daga mene? Da shirka. To kaga kuliya annabi ya umarni da a karanta domin ta kuɓutar da mutum daga mene? Da shirka. Allah ya tsare mu daga shirka. Al'allama Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala sai yake cewa kaga qul huwallahu ɗin nan, to a cikin ta akwai bayanai abin da yake nuna wajibi da za a yi ma Allah subhanahu wa ta'ala na daga siffofin kamala nashi, da bayanin abin da yake wajibi ne a tsarkake Allah, siffofin da suke bai dace ba a jingina shi zuwa ga wane? Ga Allah subhanahu wataala na tawaya da kuma neman buga misali zuwa ga Allah, a rinka kamanceceniya da Allah. Haka ne ita kuma qul ya ayyuhal kafirun da kaga ana umarni da a karanta ta, ita kuma tana wajabtar da bautan Allah shi kadai, tauhidi kenan, wanda yake babu abun abokin tarayya gare shi, da kuma kubutuwa daga bautan duk abin da ba Allah subhanahu wataala ba. Kuma tauhidin bawa ba zai cika ba sai da wannan, sai ka hada da wannan. To akan haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rak'atay al-fajr shi yake budewa da kulliya da qul huwallahu, inji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu. Sannan kuma yake karanta wato wannan a cikin rak'atay al-fajr, sannan kuma yake karanta wato wannan ya buɗe wannan yini domin ya fara da tauhidin Allah subhanahu wataala. Sai ya zama ita ce farko, ita ce kuma ne karke. Sai ya zama shafa'i da wuturi kuma an rufe da ita kenan ko? To farko da karken kulliya da qul huwallahu, kulliya da qul huwallahu. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. To waɗannan bayanai su ne wanda na ce za mu tattaro su mu karanta su, amma akwai wanda zai zama kaman ishara ne, ko da a ce ba mu sharhin su ba, muna iya ishara wanda zai kai kaman guda 10. Yanzu mun ambaci guda 10. Daga cikin abu na 11, shi tauhidin Allah huwa awwalu ma yus'alu anhu al-abdu fi qabri, shine farkon abin da za a tambayi bawa kabarin shi. Akwai dalilai masu yawa kan haka. In mutum ya shiga kabari, farkon abin da za a tambaye shi shine za a tambaye shi akan mene? Akan tauhidin Allah. Man rabbuka, ba tauhidi ba ne? Abu na gaba da za a tambaye shi ne at-tauhid huwa haqqullahi 'ala al-ibad. Ka gane daga cikin falan tauhidi haƙƙin bawa ne akan, wato haƙƙin Allah ne akan wane? Bayi. Shine mene? Tauhidin Allah. Allah yana da haƙƙi kai ka mene? Ka wahada shi, kai tauhidi gare shi. Idan baka yi ba, baka kyauta ba. Daga cikin abu wanda ya kamata mu lura daga cikin falan tauhidi, shi tauhidi shine mafi ɗaukaka a dukkan wani ilimi. Duk wani ilimi yana bayan tauhidi ne alal itlaq. Kun ji, at-tauhid huwa ashrafu Ilmin alal itlaq, duk wani ilimi yana bayan tauhidi ne. Abu na 15, 70,000 min ahli tauhid, akwai mutane guda 70,000 wanda suke da tauhidi ranar alkiyama, yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala iqab, za su shiga aljanna ba tare da masa hisabi ba ko kuma azaba ba. Masu wane tauhidi, Allah ka sa mu a cikin su. Za ku tuna da wancan hadisin su Ukasha ko? Allah ya shigar da mu cikin su. Abu na 16, at-tauhid asasu li dukhuli jannatin na'im. Tauhidi shine foundation wanda zai kai ka ga aljanna. Idan kana neman kai shirin shiga aljanna, abu na farko da zaka sa digging foundation naka shine mene? Tauhidin Allah subhanahu wataala. Allah ba mu ikon kiyaye tauhidi. Abu na 17, sahibu tauhid muharramun ala nar. Mai tauhidi haramu ne wuta ta ci shi. In dai ka mutu da tauhidi baka shirka ga Allah. Lalle kaga tauhidi ba abun wasa ba ne. Shi yasa tsakani da Allah darussan da za su biyo baya kar a yi sakaci, a zo a zauna a saurara, kuma sauraro na basira. Kar ma ka zo fa kana bacci, kai baccinka da rana domin ka zo ka saurari karatu. In kana da abin jotin rubutu da falle ka rinka rubuta, malamai na bayani kana rubuta, da wani abin ba za ka iya ganewa ba sai ka rubuta. Kuma ma kutiba qarra, abin da aka rubuta shi ya tabbata. Ko da kana ganin wannan social media ka ce ai zan ƙara sauraro, a'a, ana zama a gaban malami da niyya ai karatu ne. Idan ka zauna da basira da gaske, to za ka ga Allah ya sa ka haddace karatun gaba ɗaya. In kuma daman ka yi karatun sai zama tafsira, ya zama tazkira ko? Allah ya ba mu ikon kiyaye. Da haka mai tauhidi haramun ne wuta ta ci shi. Wuta ba ta cin mai tauhidi. Allah ka sa mu cikin ahlul tauhid. Abu na 18, bit tauhid tukaffaru dhunub. Da tauhidi ana kankare mene? Dukkan zunubai. In dai da tauhidi, ko da a ce ga laifuffuka amma Allah ya sa ka ji tauhidi, to Allah zai mene? Kankare maka zunubanka gaba ɗaya. Allah ka kankare mana zunubanmu. Abu na 19, kalimatu tauhid kafaratu lil halafi bi ghairillah. Da mutum zai rantsuwa da wani Allah, to me zai sa abin ta dawo daidai? In mutum ya rantsuwa da wani Allah, ai yayi laifi, yayi kalma wanda yake bai dace ba ko? To menene abin da zai gyara mashi wannan? Shine ya faɗi la ilaha illallah. Yace menene? Man halafa bi ghairillah ko faqad ashraka, ko kuma man halafa bi abaihi falyaqul la ilaha illallah, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Abu na 20 sai zama kalimatu tauhid hiya ahsanul hasanat. Duk wani abu mai kyau, to mafi kyan kyau, abin da yafi komi kyau a cikin abubuwa masu kyau, mafi kyawu din, kaga an yi amfani da kalma na wazana af'al, ahsanul hasanat, mafi kyawun abubuwa masu kyau, to shine tauhidi. Kama anna shirka, kamar yadda ke shirka, huwa a'zamu sayyi'at, shine mafi girman laifi. Duk wani laifi da za a yi to bai kai shirka ba. Ina fata an fahimta. Allah ya tsare. Sai zama na 21, kalmatu tauhid tarjahu bis samawati wal ard. Da za a zo ranar alkiyama a zo a gwada, a sa samai da kasai da abin da ke cikin shi a hannun tafi na skeli, a sa la ilaha illallah, kalmar tauhidi ko, to kalmar tauhidi za ta rinjayi waɗannan gabaki ɗaya. Sa'an nan halin da muka samu kanmu a ciki a yau, to shi na 22, ya hasulu bit tauhid al-amn tam, albarkacin tauhidi ake samun aminci na gaba ɗaya fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Kuma akan wannan ne shine za mu tsaya. Ina fata an fahimta, domin zaka ji Allah ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Allazina amanu, kaga wanda suka yi imani, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su cuɗanya imaninsu da shirka ba, kishiyan tauhidi. Ulaika lahumul amnu, waɗannan su suke da aminci a duniya da lahira, wa hum muhtadun, su ne shiryayyu a duniya da lahira. Ko kuma ulaika lahumul amnu fil akhirah wa hum muhtadun fid dunya, su ne suke da aminci a lahira, a duniya kuma su ne shiryayyu. Waye shiryayye a duniya? Mai tauhidi. Waye bai da damuwa a ranar lahira? Shine mai tauhidi. Ina fata an fahimta. To da haka yana da kyau mu gane duk wani hanya da za a ce ai, ko a ce shugaban ƙasa ya kasa, ko wane ya kasa, ko kaza ya kasa, mu mun san hanya da za a gyara. Ina ne hanya da za a gyara? A dawo zuwa ga tauhidin Allah subhanahu wataala, a bar ma Allah shirka, a bar ma Allah rashin mutunci da kuma raini da bauta ma waninsa tare da shi, duk wannan bai yi ba. Allah ya sa mu dace. Khairul kalami ma qalla wa dal, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
جزاك الله خيرا، بارك الله فيك. جزاك الله خيرا.
Ya kai.
Ɗaya ko?